Bismillahir Rahmanir Rahim. Yarima Fayad, kashi na 20. Su Hafsa da Anti Lubaba sai tsokanar ta suke yi suna yaba kyau da girman da yara suka ƙara. Ita dai Ruma murmushi kawai take yi. Ana haka Mujahid da Ahmad suka shigo wajen. Kowa sai mamaki irin kamannin Ahmad da Mujahid yake. Da yake dama Anti Lubaba ta san su don suna zuwa asibiti. Ta shaida musu cewa 'yan biyu ne. Hafsa ta ce dama irin wannan kamannin ai dole sai 'yan biyun. Shi dai Yarima bai tanka su ba, hankalinsa yana kan 'ya'yansa. Lokaci-lokaci kuma yana ɗago kansa ya kalli Ruma. Ya rasa dalili, amma a jikinsa yana ji kamar ba ita bace. Da sallama Momi suka shigo tare da Mami, wacce sai da Momi ta yi da gaske sannan mamun ta yadda ta biyo ta. Dadi kuma na biye da su a baya. Gabaki ɗayansu suka zauna kusa da Ammi, yayin da Dadi ya je can wajen Yarima ya miƙa masa hannu suka gaisa. Jefi-jefi suke ɗan taɓa hira. Dukansu suna ciki Yaya Habib ya shigo falon. Sai da ya bi kowannensu da kallo sannan ya ƙarasa kusa da Yarima. A ɗan taƙaice Dadi ya masa bayanin su. Yaya Habib ya jijjiga kai cikin nuna jin daɗi ya ce, to ina Ruman? Ga ta nan, Dadi ya nuna gefensa da take zaune. Kallo ya ɗan ƙare mata na wasu sakanni sannan ya jijjiga kai ya fice. Ya kai minti 3 da fita sannan ya shigo hannunsa riƙe da hannun Ruma har cikin falon. Bugawar da zuciyar Yarima ta yasa ya ɗago idanuwansa ya sauke akan fuskar Ruma. Kanta yana ƙasa. Zuciyar Yarima ta ci gaba da bugawa yayin da ya kasa ɗauke idanuwansa a kanta. Zaunar da ita Yayi Habib yayi da bas a kusa da Ruma. Sai da ta ɗan saki ƙara ta rintsa ido. Yarima ya ɗan rintsa idonsa saboda jin ƙararta a kunnensa. Yaya Habib ya dube ta cikin ɓacin rai ya ce, ina buƙatar bayani akan abin da kuka yi yanzu. Me yasa raina mutane hankali ya zame muku jiki ne? Gabaki ɗaya mutanen ɗakin suka saki baki suna kallon sa. Momi ta salati ta sanar da Ubangiji. Ta ce wallahi ka gaban da kai ɗin ka zo, da babu mai ganewa. Girgiza kai kawai mami ta cikin yanayin ɓacin rai. Ga wata iriyar kunya da ta rufe ta. Manyan mutane sun zo amma yara sun ba da su a gabansu. Yaya Habib ya ce ina shigowa na san ba ita bace a zaune, sun canza. Kallo mutanen ɗakin suka bi su da shi. Komai nasu iri ɗaya ne, hatta da kayan jikinsu, zoben da yake yatsunsu, hatta da ɗaurin ɗan kwalinsu da gyalen da suka yafa ma gabaki ɗayansa iri ɗaya ne. Hatta da iyayensu ba su gane wace ce a zaune a cikinsu ba. Murmushi Ammi ta yi, maimakon abin ya bata haushi sai ma burge ta da suka yi. Tun tana haihuwa Allah ya ɗora mata bala'in son 'yan biyu. Burinta bai wuce ta haifi 'yan biyu ba kafin ta gama haihuwa. Shi kansa Yariman murmushi ya yi. Haɗe hannu Ruma Sa'u ta yi ta ce yaya dan Allah ka yi haƙuri. Jini na ba ta jin daɗi ne shi sa na taho a maimakonta. Girgiza kai yayi ya ce ai na faɗa muku, duk ranar da kuka sake raina wani hankali da kamanninku sai na zane ku. Jikin Ruma ya ɗauki ɓari, san ba ta son ta ji an yi zancen duka. Dariya ne ya so kama Yarima ganin yadda Ruma ta takure a waje ɗaya. Ruma ce kawai ta lura da tasowar mami ta kaiwa Ruma Sa'u duka. Da sauri ta shiga tsakaninsu mami ta sauke mata wani duka a gadon bayanta. Sai a lokacin hankalinsu ya kai ga me yake faruwa. Kankame Ruma Sa'u ta sa kuka. Ruma Sa'u ma ta kankame ta cikin tausayinta tana shafa wajen. Baki Ammi ta saki don ita bata ga abin da ya kai har na duka a nan ba. Ita bata ga wani abin ɓacin rai a abin da suka yi ba, don ita abin ma burge ta yi. Ko ba komai sun sa ta nishaɗi. Yarima ko tun lokacin da ta shiga tsakanin dukan mami da Ruma Sa'u ya rintse idanuwansa. Dan har cikin ransa yake jin zafin kukanta. Kukanta yana ƙara tuna masa da abin da ya faru a wancan lokacin. Ruma Sa'u ma kuka ta fara yi tana rungume da ita tana rarrashi. Jikin kowa ya sanyi a wajen da kukan da suke yi. Ran Dadi ya ɓaci sosai ya fara magana. Mujahid da Ahmad suka tashi suka fice cikin jin haushin dukan da mami ta yi wa Ruma. Shi kansa Yaya Habib jikinsa ya yi sanyi. Yaran da suke hannun Yarima kamar sun san mamansu kuka take yi, gabaki ɗayansu su ma suka sa kuka. ‘Ya'yan Ruma Sa'u ma suka fara. Gabaki ɗaya gidan ya kaure da kukan yara. Cikin sanyin jiki Yaya Habib ya dubi Ruma Sa'u ya ce, tashi ki je ki ɗauko yaranki suna kuka. Cikin murya kuka Ruma Sa'u ta ce, tunda kuka sa jini na kuka yau yaranka za su wuni da yunwa. Zaro ido ya dube ta ya ga har cikin ranta take faɗin wannan maganar. Ya juya ya dubi Momi ya ce, Momi kin ji ko? Kin ji abin da yarinyar nan take faɗa ko? Momi ta ce, to ni menene nawa a ciki? Wani ya ce ku sa ‘'yar uwarta kuka? Ai gashi nan ka jawo wa ‘'ya'yanka. Tsugunawa ya kusa da ita yana rarrashinta, amma haka Ruma Sa'u ta ƙiƙashe ta ƙi tashi. Yaran Ruma kuwa Anti Lubaba ta karɓi ɗaya, Hafsa ma ta karɓi ɗaya. Gabaki ɗayansu suka fara rarrashin su, amma kamar ƙara zuga su ake yi. Yarima ya ma rasa da wanne zai ji, ga kukan Ruma, ga na yaransa. Janye jikinta Ruma ta share hawayen idonta ta dubi Ruma Sa'u ta ce, ki je ki karɓe su.
Ruma Sa'u za ta yi magana, Ruma ta girgiza mata kai. Tana kumbura baki ta dubi Yaya Habib ta ce, "A miƙo min su." Da sauri Yaya Habib ya fita saboda yadda kukan yaran ya tsananta. Ammi ta duba Hafsa ta ce, "Miƙa mata yaran." Miƙa mata su suka yi. Ta karɓe su a kunyace, kanta yana ƙasa. A hankali ta fita, "Don Allah ku yi haƙuri. Ban san ranku zai ɓaci haka ba, da ban aikata hakan ba." Amma ce ta yi murmushi ta ce, "Babu komai." Momi ta ce, "Ni ban ma ga abin ɗaga hankali a wannan lamarin ba." Sun ɗan jima sannan Ammi ta sanar da su abin da yake tafe da su. Ba ƙaramin murna suka yi da jin wannan zancen ba. Ammi ta ɗora da faɗin, "Shi ya sa muka zo tare da shi don su zauna su fahimci juna, ya ji ta bakinta." Dadi ya ce, "To alhamdulillahi, abu ya yi kyau, sai mu ba su waje su tattauna, ko kuma su su fita zuwa harabar gida, duk abin da suka tattauna sai mu ji." Ruma ita dai ta rasa a wani irin hali take ciki. Murna take yi ko akasin haka? Ita dai ta yi shiru kawai tana sauraron su. Amma ta dube su ta ce, "Ku tashi ku fita waje ku yi magana, muna jiran sakamako." Kin ɗagowa Ruma ta dube shi, idanuwanta suna ƙasa. Tun zuwanta wajen zuciyarta ta tsananta bugu. Kallanta kawai yake yi, amma ta ki ɗagowa ta dube shi, sai murza yatsun hannayenta kawai take yi. Shi kuma ya ƙi ya ɗauke idanunsa daga kanta. Sun daɗe a haka, sannan ya ja dogon numfashi ya ce, "I'm sorry. Ki yi haƙuri da abin da ya faru a baya. Ko da ba na kusa, ban ga abin da ya faru ba, amma na san kin shiga tashin hankali. Na san kin shiga ƙuncin rayuwa, wanda hakan duk ya faru ne ta sanadina. Na san na aikata ba daidai ba. Ba ni da idon da zan dube ki na nemi alfarma a wajenki. I'm sorry." Ta girgiza kanta ta ce, "Babu komai, ya wuce." Bizzar da iska ya ce, "Na gode." Sannan ya ɗora da faɗin, "Ban san yaya za ki ɗauki zancen ba, kuma na san kin san dalilin fitowar mu nan kenan. Amma zan ƙara maimaitawa. Za ki aure ni?" Gaban Ruma ya tsananta faɗuwa. Nan da nan hawaye ya fara gangara akan kumatunta. Ya ci gaba da faɗin, "Ki yi haƙuri, amma aure shine rufin asirinmu baki ɗaya. Shine rufin asirin yaranmu, shine mutuncinmu." Hawaye na gangara akan kumatunta ta ce, "Ka yi haƙuri, ba zan iya baka ansa yanzu ba, don ban san me zan ce maka ba. Idan na amince da aurenka zan zama ɗan adam butulu. Idan kuma ban amince ba, makomar rayuwata da na 'ya'yana shine abin ji." Yarima ya murmushi, komai nata burge shi yake yi, komai nata a natse take yin shi. Kalamanta cikin hikima da sanin ya kamata take tsara su. Ya sake jijjiga kai sannan ya ce, "Kar ki damu, ki ɗauki duk lokacin da kike so ki yi tunani, ki kuma yanke wa kanki shawarar da tafi. Ba zan so kaina ba, ba kuma zan hana ki bin zaɓin ranki ba. Allah ya mana zaɓin sa na alkhairi." Ta amsa da amin, ta yi masa sallama sannan ta koma ciki. Ruma ba ta ɓoye musu yadda suka yi da Yarima ba, ta shaida musu komai. Cikinsu babu wanda bai ji haushinta ba, har Momi wacce kullum take goyon bayanta. Ruma Sa'u cikin kufula da halin ‘yar uwar tata ta ce, "Kuma menene amfanin jan time ɗin? Hakan yana da wani fa'ida ne?" Ruma ta ce, "Ba haka ba ne jinina, ina tunanin yaya Samir ne. Kin ga shi ne yadda zai aure ni a lokacin da babu wani saurayin da zai iya yadda ya aure ni. Kin ga shi bai guje ni ba, sai ma kwantar min da hankali yake yi a kowane lokaci. Ko bayan haihuwata, ke shaida ce sai da ya sanar min cewa har yanzu yana nan akan bakansa na aure na. Ya ce da zarar yarana sun tasa zai yi magana. Ba kya ganin kamar idan na amince da auren Yarima a wannan lokacin za a ga kamar na kasance mai son zuciya ne?" Ruma Sa'u ta girgiza kai ta ce, "Babu wanda zai miki wannan zargin. Ki tsaya ki duba rayuwar 'ya'yanki dan Allah. Dan Allah, ko da sau ɗaya a rayuwar ki Ruma, ki bi son zuciyarki ko da sau ɗaya ne, ki taimaka wa zuciyarki da abin da take so. Ki saurare ta ita ma ta zaɓa miki muradinta, ko da sau ɗaya ne a rayuwarki tak Ruma. Idan ma ba za ki bi son zuciyar taki ba, to ki bi wanda suka fi kowa kusanci da ke, 'ya'yanki, ki rufa musu asiri. Ruma, ko da yaushe cikin bin muradin wasu kike, ke a ganin ki hakan shine daidai? To ina mai tabbatar miki wannan karan ba zai zo miki a daidai ba. Ke dama kin riga kin saba da kuntata rayuwarki akan wasu, ciki kuwa har da ni. To wannan karan ba rayuwarki ce kawai a tasku ba, har da ta yaranki. Idan kika ƙara yin kuskure wannan karan kika cuce su kika yi mummunan zaɓi, za su taso suna jin haushinki ne. Kuma a lokacin ne abubuwa za su yi miki yawa. Za ki kasance kina jin haushin kanki, sannan yaranki suna jin haushinki." Ruma Sa'u ta ƙara shi magana a zafafa ta fice daga ɗakin. Mami ma ta dube ta ta ce, "Ki zauna ki yi tunani. Duk abin da ya fi kwanta miki a rai shi za ki zaɓa. Mu ba za mu yi miki dole ba."
Amma dai za mu so ki kasance a inda hankalinki zai kwanta. Tana gama faɗin hakan ta fice. Mummy ma ta tsaya ta yi mata nasiha da nuna mata abin da ya dace ta yi. Shi kansa Yarima ‘yan uwansa sun sa shi a gaba sai ya faɗa musu yadda suka yi da ita. Ya shaida musu cewa ya bata lokaci ne ta ɗan yi tunani don tana buƙatar hakan. Mamaki suka dinga yi, don ba su yi tunanin akwai wacce Yarima zai so aurenta har sai ta tsaya ta yi tunani ba. Da Samir ma ya ji abin da yake faruwa da kansa ya taso ya zo. Ya shaida mata shi kam ya haƙura, ba wai don baya son ta ba, ko kuma don ba zai iya aurenta ba, a'a, dan dai wancan ya fi dacewa da ita, kuma duk wani rufa mata asiri da zai yi a duniya bai kai ga Yarima ba. Godiya ta yi masa sosai haɗe da bashi haƙuri. Ya shaida mata shi a gurinsa babu komai, don hakan da za su yi shi ne daidai. Sai dai fa a nashi ɓangaren mahaifiyarsa ce ta hana shi ya aure ta, wanda har hakan ya jawo saɓani tsakaninta da mahaifinsa. Abin ya ɗaga masa hankali sosai, shi yasa ko da ya ji abin da ya faru a wajen yaye Sham ya tattaki ya zo ya same ta, saboda ya sanar da ita ya haƙura, kuma ta yi haƙuri ta bi zaɓin da Allah ya yi mata. Sai yanzu Ruma ta samu sauƙi a cikin ranta, hankalinta ya karkata waje ɗaya. Ta shaida musu yadda suka yi da Samir. Kowa ya yi murna da jin hakan. A lokacin mami ta koma, da haka aka kira ta aka shaida mata abin da yake faruwa. Ta ce Allah ya sa haka shine ya fi alkhairi. A cikin watan gidan su Yarima suka kawo komai aka yi aka gama, aka sa ranar aure idan yaran sun yi wayo. Lokaci-lokaci Yarima yakan kira ta a waya suna gaisawa sannan ya tambayi yaransa. Yaran suna cika wata 5 aka fara shirin biki. Lokacin sun yi wayo sosai, suna zama har sun fara karya kafa. Sun yi kyau gwanin ban sha'awa, duk wanda ya gansu sai ya ji dama nasa ne. Duk wannan tsawon lokacin sau biyu kawai Yarima ya je ya gansu, amma waya kam yana kira lokaci zuwa lokaci. Gashi dama Ruma zamanta yanzu waje biyu ne. Idan ta tafi wajen mami, momi ta dinga kira ta dawo kenan. Tana dawowa abbanta zai ci gaba da kiranta a waya, shi ma yana so ta dawo. Ana haka aka shiga satin auren aka kawo lefe. Ranar Juma'a aka ɗaura auren Yarima Fayad da amaryarsa Rumaisa. A rana aka tafi da amarya gidanta, washe gari aka yi wuni. Dubaƙi suka watse aka barta daga ita sai yaranta, sai kuma ƙaran na'urori. Ƙarfe 9 na dare ta fara shirin kwanciya. Ta shirya yaranta cikin kayan bacci sai wutsul-wutsul suke yi. A nan ta ba su ta shiga wanka saboda tana da yaƙinin ba za su faɗi ba. Wankanta ta yi cikin kwanciyar hankali ta fito ɗaure da ɗan ƙaramin tawul a jikinta. Gabaki ɗaya cinyoyinta da rabin ƙirjinta duk a waje suke. Har ta shigo tsakiyar ɗakin bata lura da shi ba. Sai da ta kai kallonta kan yaran sannan ta gan shi zaune akan gadon yana musu wasa. Kamar wanda suka saba da shi, duk wasu ba su yi masa ba, sun saki jiki da shi suna ta wasa. Da sauri ta juya za ta koma ta juyo muryarsa yana faɗin mm mm fa dawo nan. Ƙara sauri ta yi saurin faɗin kar ki kuskura ki shiga. Tiris ta ja ta tsaya saboda san ba ta da taurin kai. Kana cewa ta yi abu za ta yi, musamman ma ga wanda ya girme ta. Dawo nan, ya ƙara bata umarni ba tare da ya juyo ba, don hankalinsa yana kan yaran. A ɗarare ta iso gabansa tana ɓoye-ɓoye kamar wata munafuka. Ina wuni, ta faɗa cikin sanyin murya. Lafiya, kawai ya amsa mata a taƙaice. Cikin ba da umarni ya sake faɗin matso kusa ki shayar da su, bacci za su yi. Babu musu ta zauna a bakin gadon amma ta kasa shayar da su. Kanta yana ƙasa. Bata ankara ba ta ji hannunsa akan towel ɗin jikinta. Ya janye shi har zuwa cikinta. Lokaci ɗaya ƙirjinta ya bayyana a waje. Shi kansa ya tsinci kansa cikin wani irin yanayi, daurewa kawai yake yi. Hannu ya sa ya ɗauki yaro ɗaya ya sa masa a baki ya kama ya fara sha. Ya tsira musu idanu ita da yaron gwanin ban sha'awa. Yana ɗaya daga cikin burinsa ya ga matarsa tana shayar masa da yaro. Yau gashi Allah ya cika masa wannan burin nasa. Ita kuwa Ruma a nata ɓangaren idanuwanta a rantsa suke. Burinta ya sakar mata jiki don kasala yake haifar mata. Gashi ya riƙe a hannunsa gam. Canza masa ɗayan yayi har ya gama yayi bacci. Sannan ya ɗauki ɗayan shi ma ya shayar da shi yayi bacci. Tashi mu je mu kwantar da su. Sai a lokacin ta buɗe idanuwanta, amma duk da haka bata bari sun haɗa ido ba. Ɗaukan ɗaya yayi, ta ɗauki ɗayan suka kai su gadajensu suka kwantar. Saurin juyawa ta yi riƙo ta ya juyo ta zuwa jikinsa. Ƙamshinsa ne ya sa ta limshe ido ta kwantar da kanta akan ƙirjinsa. Tana iya jiyo bugun zuciyarsa. Shi ma limshe ido ya sa hannu ya rungume ta tsamtsam a jikinsa. Yana jin wani irin sanyi yana ratsa cikin zuciyarsa, kamar yadda ita ma take jin wannan sanyin. Sun daɗe a haka sannan ya ɗago haɓarta yana ƙare mata kallo, yana yi wa Allah godiya. Ita kuwa rintse idanuwanta ta yi gam, ta ƙi buɗe su don ba za ta iya haɗa ido da shi ba, wani irin nauyinsa da kunyarsa take ji.
Me yasa kike gudun haɗa ido da ni? Ya jefo mata tambayar. Shiru ta yi ta kasa bashi amsa. Hakan yasa ya kai lips ɗinsa daidai nata. Yar ta ji tsika jikinta ya tashi. Ganin ba ta da niyyar magana yasa Yarima ya mai da ita daidai ya fara kissing ɗinta. Bata hana shi ba, har sai da ya mai isassa don kansa ya ƙyale ta. Ya sake ta yana mai da numfashi. Rungumarta da ya sa ga baki ɗaya jikinta ƙanshin turarensa yake yi. Ya kama hannunta har zuwa bakin gado suka zauna. A hankali yake murza lallausan hannunta cikin nasa. Cikin husky voice ɗinsa ya sake maimaita mata tambayar da ya mata ɗazu. Me yasa ba kya son haɗa ido da ni? Shiru Ruma ta yi bata bashi amsa ba. Ya saki wani ƙayataccen murmushi. Sannan cikin sigar zolaya ya ce, "Ba kya so ki kalli cikin idona saboda ba kya so na gano tsantsar soyayyar da kike min ko?" Da sauri Ruma ta ɗago kanta ta dube shi cikin tsoro da mamaki, wanda ita kanta ma bata san ta yi hakan ba. Murmushi ya sakar mata wanda ya ƙara narkan mata da zuciya. Ya jawo ta ya manna ta a jikinsa, ya kwantar da kanta akan ƙirjinsa daidai saitin zuciyarsa. Ta limshe idanuwanta jin yadda zuciyarsa take bugawa a hankali. Sake shafa bayan ta yi yayin da ta yi lif a jikinsa tana ta shaƙar ƙamshin jikinsa. Sun ɗauki tsawon lokaci aka sannan daga bisani ya ce, "Kina jin yadda zuciyata take bugawa ko? Kowane bugun da kika ji tana yi tana bugawa ne da soyayyarki. Tun ranar da na fara ganin ki nake son ki. Duk da dai haɗuwar mu ta farko ba wai haɗuwa ce ta farin ciki ba. Amma ya za mu yi da ƙaddara? Tabbas ƙaddarar da ta faru a wannan lokacin bata so mana matsayi mai kyau ba. Amma Allah ya ce ka yadda da ƙaddara, mai kyau ko mara kyau. Yadda da ita da na yi, Allah ya canza min ita ta dawo alkhairi gare ni. Ya bani kyauta abin da na daɗe ina nema a wajensa. Sannan ta dalilin hakan ya sa kin zamo matata. Allah ina mai godiya a gare ka. Na fara son ki tun a wannan ranar. Na neme ki iya nema ban same ki ba. Wata rana nakan ji kamar na haƙura, saboda a kowane gari na sa a nemo ki ba a kamun labari mai daɗi. Sai dai wani abu a cikin kaina ya ci gaba da bani ƙwarin gwiwa akan kada na karaya. Dan dole wata rana zan same ki. Wannan tunanin ne yasa daidai da rana ɗaya ban taɓa daina neman ki ba. Ranar da na ganki na yi farin ciki sosai. Ba zan iya kwatanta miki yadda na ji ba. Ba kuma zan iya nunawa ba. Ban san ta yaya zan fara ba ma. Kawai dai na bari ran da kika zo gidana a matsayin matata na nuna miki irin farin cikin da nake ciki." Saukar ɗumi ya ji a jikinsa, hakan ya sa ya ɗago ta. Hawaye ya gani a fuskarta wani na bin wani. Harshensa ya sa ya lashe hawayen fuskarta sannan ya rungume ta sosai kamar zai ɓallata. Cikin raɗa ya fara faɗin, "Faɗi, gaya min abin da yake ranki. Yau ba ranar ɓoye-ɓoye ba ce. Ki gaya min komai, ki gaya min duk wani abin da yake cikin ranki. In na ce du, ina nufin komai." Ba tare da Ruma ta yi magana ba ya ɗago ta ya fara kissing ɗinta. A ranar Yarima ya gwada wa Ruma tsantsar ƙaunar da yake mata. Ita ma ba a barta a baya ba wajen nuna tata ƙwarewar. Yaransu kuwa cikin daren nan babu wanda ya farka kamar wanda aka ba su maganin bacci. Sai asuba suka tashi. Nan ma Ruma tana shayar da su suka koma. Har wajen ƙarfe 10 su Yarima ba su tashi ba. Ruma ce ta fara farkawa ta buɗe idanuwanta ta sauke a kansa. Tsayawa ta tana kallonsa cikin so da ƙauna. Tana jin yadda ƙaunarsa take zagaye cikin jikinta. Ido ta tsira masa. Abubuwan da suka faru a daren jiya zuwa yau da asuba duk suna dawowa cikin kanta. Wani irin nishaɗi take ji a ranta tana yi wa Ubangijin da ya mallaka mata shi a matsayin miji godiya. Ta san samun irinsa sai an tona. Idan ba ni'ima irin ta Ubangiji ba, ina ita ina samun miji kamar Yarima, wanda ƙamshinsa kaɗai sun isa su rikita mutum. Balle a je ga kamanninsa, mulki ko dukiyarsa. Murmushin da ya saka mata ne ya tabbatar mata shi ma ya farka, sai dai bai buɗe idonsa ba. Cusa kanta ta yi a cikin jikinsa tana murmushi. Babu yadda bai yi ba jiya ta kalle shi ta ƙi, amma yanzu ya kama ta tana ƙare masa kallo. Ba tare da ya ce komai ba ya ƙara matse ta a jikinsa. Haka Yarima ya ƙara kwanansa a ɗakin Ruma suna soyayya su mai cike da kulawa. Sosai Ruma take ririta Yarima kamar nama ɗaya a miya. Ko da yake ai dama shine nama ɗaya tal a wajenta. To masu saurare, za mu sa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.